Is she? And then where is Torenza located on Earth? Or is Torenza is from another planet? Who is the passport woman that came from the country that does not exist on Earth? Where is Torenza located?
There are some videos that went viral on social media about the woman that came from the country that does not exist anywhere on earth. That is Torenza, who is the woman passport. The woman that landed at JFK International Airport with the passport that does not exist anywhere on the world map. Before proceed, welcome to our channel, that is Giro 24 TV. Please don't forget to subscribe and hit the button bells. Kamar da yadda kuke ganin a wannan faifan bidiyo da za mu sako muku akan wannan mata da ta fito daga ƙasar da har yanzu dai an rasa gane takamamme ina ne ƙasar a wannan gidan duniya. And then the woman, she said that she came from the country that is Torenza, but the country does not exist anywhere on the world map. To amma kuma akwai batutuwa kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, kamar yadda kuke gani nan kenan ta sauka a wannan ƙasar bayan da ta fito daga cikin yankin ƙasar ta Tokyo ta zo JFK International Airport. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, matar kenan ta sauka a JF Kennedy Airport at New York, that is America. Kamar yadda ta bayyana akan cewa ta fito ne daga ƙasa mai suna Torenza. Bayan saukata kenan ke da wuya da jami'an tsaro a hukumance, wato jami'ai masu shige da fice a boda, suka mata magana akan cewa daga ina ta fito, shine dai ta bayyana akan cewa ta fito ne daga ƙasar mai suna Torenza. To amma kuma da aka tambaye ta shin a ina Torenza yake, where exactly Torenza located, ta gaza ba da amsa. Da daga nan ne dai a hukumance suka ɗauke ta suka garzaya da ita zuwa gurin da ake ajiye mutane domin dai a ci gaba da gudanar da bincike. Da ƙarshe dai sai aka samu matar ta ɓata, that means she vanished. Duk abin da ya zama nata ne, kama daga passport ɗinta, national ID card da dai sauran abubuwa nata, duka sun ɓata, babu su, babu labarinsu. Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin bidiyoyin da suke yawo a kafafen sada zumunta da suka tafi viral akan ita matar da ta zo daga ƙasar wanda babu wanda ya san wannan ƙasar. To amma sai dai kuma kamanceceniya, mutane suna ganin cewa kamar ta kwaikwayi labari ne na rahoton wato wani legend man wanda ya zo daga wata ƙasa mai suna Toret. Ita dai wannan ƙasar ƙasa ce wanda an tabbatar da cewa babu ita, inda shi ma a wancan lokacin mutum ne wanda ya zo inda ya sauka wani airport mai suna Haneda Airport, da zo da niyyar zai gudanar da kasuwanci, inda ya sauka a can yankin shi ma the same a can yankin Tokyo, shi ma ya bayyana a nan ne ya sauka, inda ya zo ya bayyana akan cewa ya sauka ne domin gudanar da wasu kasuwanci na yau da kullum. To da aka tambaye shi dan wani ƙasa ne, sai aka ga passport ɗinsa shi ma na can ne, ƙasar Toret. Shi ne aka kawo masa world map ya indicating inda Toret yake. Zai tashi nuna sai pointing exactly gurin da Andorra take a yanzu. Shi na ke ce masa cewa ai wannan gurin Andorra ne. To shi dai mutumin nuna yake ai ta ya aka yi aka canza masa sunan gari daga Andorra zuwa Toret, domin shi bai ma san ina ne Andorra ba. Amma shi yana insisting cewa dole dole Toret a nan inda aka ya nuna a nan Andorra take between Spain. So shi ma dai da ƙarshe da aka ɗauke shi aka kai shi ɗaki aka ajiye shi, hukumomi suna gudanar da bincike, wanda kuma daga bisani shi ma babu shi, wato ya ɓata. Kuma a gurin da aka ajiye shi babu taga, babu window, ƙofa a rufe ke, sannan kuma an saka jami'an tsaro da suke kula da shi. To amma da safe da aka zo sai aka tarar da shi babu shi, wanda wannan abin ya gagarumin ɗaurewa mutanen wancan lokacin kai. To shine wasu ke ganin cewa kamar an yi amfani ne da wannan labarin na wancan mutumin na Toret ɗin aka ƙirƙiri ita wannan matar ce ta fito daga ƙasar Torenza, wanda kuma ƙasa ne wanda kowa ya tabbatar da cewa babu wannan ƙasar. To shine abin da yake ci gaba da ƙara ɗaurewa al'umma kai akan ya za ta bayyana akan cewa ta fito daga wani ƙasa kuma alhalin cewa kwata-kwata babu wannan ƙasar a wannan gidan duniya. Wasu dai suna ganin labarin kamar labari ne dai da gaske, inda wasu kuma suna ganin cewa kamar kwata-kwata labarin ma babu shi, wanda suna tunanin kamar labarin ƙirƙirarsa aka yi, inda aka yi amfani da manhaja ta AI. Domin har yanzu dai a hukumance babu wani rahoto da ya fito daga can JFK International Airport akan ita wannan matar da aka bayyana akan cewa ta sauka ne a JF Kennedy Airport da ke can birnin Amurka a New York. A yanzu dai a gwamnatance kuma daga ƙasar Amurka su ma dai ba su fitar da wani sahihan bayani akan ita wannan matar ba. To shine dai abin da yake ci gaba da ƙara ɗaurewa mutane kai akan wannan rahoto, wanda har yanzu dai an gaza gano asalin sahihan abin da yake wakana akan ita wannan matar da ta fito daga wannan ƙasa mai suna Torenza. Ƙasa ne kuma wanda masana duk sun yi bincike sun tabbatar da cewa babu wani ƙasa kwata-kwata da yake ɗauke da wannan suna mai suna Torenza. To amma ita kuma matar tana nuna cewa ta fito ne daga wannan ƙasar, inda kuma ta fito daga can wato Tokyo, ta sauka a JFK, that is America, inda daga nan kuma za ta garzaya ta koma Torenza. But babu wani ƙasa mai suna Torenza. Don haka daga ina ta fito, sannan wace ce ita? Inda mutane suke tunanin cewa kamar rahoton ƙirƙira ce aka ƙirƙira labarin domin a watsa shi a kafafen sada zumunta domin mutane su ɗauka kamar labarin na gaske ne, kamar yadda aka kwaikwayi wancan labarin na toilet. That means that there is something. Ita wannan matar, who is she? And then why JFK International Airport did not, ba su fitar da wani rahoto akan ita wannan matar ba? Sannan da ta taso daga can Tokyo din, me yasa can jami'an tsaro da suke kula da filin sauka da airport din can na Tokyo din, me yasa ba su duba passport ɗinta ba sun ga cewa babu wannan ƙasar, ko kuma a'a a can ɗin ne ba su lura ba akan cewa daga wata ƙasa ta fito, su ne ba su lura ba, ko kuma a'a a cikin bayanan ne gaba ɗaya dai babu rahoton? Har yanzu dai bidiyon na ci gaba ne da yawa kafafen sada zumunta irin su TikTok, Facebook da kuma Instagram da kuma wato Twitter, that is X, da kuma YouTube. Inda yanzu labarin yake ci gaba da ƙara ɗaukan hankulan al'umma, inda mutane suke ta tambayan gaskiyar magana, shin da gaske ne ko kuma a'a ba ma da gaske ba ne. Wannan labari dai akan wannan matar, al'amura da dama ne dai suke ci gaba da yawaita akan an rasa gane menene asalin sahihancin zance akan ita wannan mata da aka fito ta fito daga can ƙasar, wanda kuma an bayyana akan cewa babu ita. Nobody know where is Torenza located. That means there is something behind. Dole akwai abin da ake nema a ɓoye mutane. In ba ka ba ai dole dole ne kamata a fito a yi bayani a hukumance, a bayyana akan cewa wace ce ita, daga ina ta fito, me ta zo yi, who is her, is she a businesswoman or tabbacin ta fito ne daga can ƙasar, ƙasar da babu wanda ya san inda ƙasar take. Amma kuma ai zai yi wuya a ce a wannan gidan duniyar, matuƙar inda tabbas there is a country that called Torenza, dole must za a samu wanda suka san wannan ƙasar, but babu shi. Sannan babu shi a taswira, that is in the world map. A'a, ko yana can ne irin gefen su Jupiter ko can wajajen Mars da dai sauransu. Mu dai nan we are in earth, there is no any country called Torenza on any map on earth. Abin tambaya a nan shine har yanzu dai mutane sun gaza gane cewa daga ina ta fito, wace ce ita, ba sani ba. Da dai rahoto suna ci gaba ne da yawo, suna karaɗe shafukan sada zumunta, an rasa gane wace ce wannan matar.